A ranar Laraba 4 ga watan Agusta ne shugaban rundunar sojin Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya ziyarci jihar Zamfara, inda ya yi wata ganawa da jami'an sojan da aka tura don samar da zaman lafiya a jihar. Janar Faruku ya bayyana ma manema labarai cewa ya ziyarci jihar ne kamar yadda doka ta tanada a aikinsa na shugaban rundunar sojin Najeriya.
Chief Army Staff, it's only usual to visit the field and interact with their officers and men and see them on the ground, appreciate the job they are doing.
Ya ce aikin shugaban rundunar sojin Najeriya ne ya ziyarci rundunar soji don ya tattauna da jami'an da aka tura, kuma ya gansu a wurin aikinsu, ya yaba musu tare da ba su ƙarfin gwiwa. Idan akwai abun da yake iya magancewa nan take sai ya magance, sauran kuma ya tura zuwa headquarter.
The Nigerian Army troop indeed the military in Nigeria and other security agencies all across are doing their best.
Janar Faruk ya ce dukkan rundunar sojan ƙasar nan na iya ƙoƙarinsu, kuma sakamako na nuna cewa ta hanyar haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ana samun nasara, duk da kasancewa wasu lokuta akan samu abubuwa sun canja. Shugaban rundunar sojin ya ce ana buƙatar 'yan ƙasa na gari su taimaka ta hanyar ba da bayanan sirri game da waɗannan miyagun masu aikata ta'addanci, tare da tabbatar da cewa idan aka haɗa kai za a samu nasara. Bayan ganawa da jami'an sojin, Janar Faruk ya ziyarci Gwamna Dr. Bello Matawalle a fadar gwamnatin jiha, inda suka yi wata ganawa ta sirri. Lawal Dalhatu, WTV, daga Gusau a jihar Zamfara.